Ga zazzaɓi tamkar wuta a jikinta. Sai kusan 11n dare sannan maman Imam ta rako ta gida. Lokacin Umma tana ta neman layin Abba a kashe. Ta ce a'a, sun dawo ne? Yanzu nake neman Abba in ji suna ina ne. Maman Imam ta ce tun ɗazu tana gidanmu, zazzaɓi ne ma ya rufe Umma. Na ba ta magani ta ƙi sha. Umma ta ce rabu da ita, kar Allah ya sa ta sha. Aure dai gobe babu fashi. Dubi irin yadda aka sa gidan su yaron nan wancan karan suka kashe kuɗi gurin yin girki da sauransu. Ba a yi bikin nan ba. Yanzu a kuma ɗagawa daga lokacin da muka samu. Maman Imam ta ce ai ba zai yiwu ba, sai dai a bi ta da lallashi. Umma ta ce mun daina lallashinta tunda ko mun lallashe ta aikin banza ne. Maman Imam ta ce to Allah ya kai mu gobe, bari in shiga gida sai mun shigo aiki da safe. Umma ta ce to sai da safe. Ummi tana shiga ɗakin Umma ta ga baƙi kwakkwance, ta ce a ranta ma dan ƙalata sai da wasu suka daɗa zuwa. Tana fushi da tsohuwa amma duk da haka ɗakin ta nufa ta kwanta a bayanta dan ita tuni ta yi bacci. Nishin kukanta ya farkar da tsohuwar. Ƙala bata ce mata sai sauka ta yi ta shimfiɗa a ƙasa ta kwanta, sannan ta ce aniyar ki ta bi ki ta kwara. Wannan dare gurin Ummi da Abba wani dare ne mai cike da baƙin ciki da tashin hankali. Ko sarkin sata bacci ranar bai samu galaba a gare su ba. Dukkansu akan kunnensu aka kira sallar farko. Abba ya miƙe cikin rangaji, jin jikin shi yake yi tamkar iska ta ɗauke shi saboda rashin ƙarfi. Ruwa ya ɗiba ya watsa, wanka ya yi, sannan ya yi alwala don yin nafila. Addu'a yake Allah ya sa haka shine mafi alkhairi a gare shi. Da ya dawo masallaci kwanciya ya amma baccin ya ƙi. Bai fita ba sai kusan 8. Ko da ya ga Bishira zaune tsakar gida tana karatun littafi, sam bai ji haushin rashin zuwanta gidan su Umma ba. Na shiga ganin duk wanda ya je tamkar yana murna ne da rasa ummin shi da yayi. Ita kuwa daga dara ta fito dan ya ji haushin bata je ba. Yana son sanin halin da Ummi take ciki amma baya ra'ayin zuwa gidan su Umma. Shagon shi ya buɗe ya shiga ya ɗan zauna har zuwa 9. Yana kallon lokacin da jama'a suka yi ta dafifin shiga layinsu don halartar ɗaurin auren. Kurum sai ya samu kansa da tare ɗan acaɓa ya hau ba tare da ya shaida masa inda za su ba. Ko da ɗan acaɓan ya tambaye shi, ce masa yayi mu je. Ita ko Ummi ranar zaune ta yi sallah ta koma ta kwanta. Duk kwaikwaye-kwaikwayen da 'yan shewa-shewan da jama'a dangi da maƙota tana jin su, sai dai maƙoshinta ya bushe ga zuba da ta rufe duk da yanayin ba na zafi ba ne. Ƙarfe 10 daidai shine lokacin ɗaurin auren. Layin ya ɗinke da jama'a. Alhaji ran shi a dame don bai ga Abba ba. Ya kalli Alhaji Ƙarami, ina Abba ne? Alhaji Ƙarami ya ce abokan aikin shi ga su can sun zo ba a gan shi ba don ɗaukan ɗaurin auren. Alhaji ya ce su ɗauka mana, na san yana nan tafe. Har 11 ana ta jiran 'yan gidan ango shiru. Su Alhaji suka tashi ɗan aike gidan don a ce ana jiran wakilan ango. Amma sai aka dawo musu da saƙo wai sun fasa. Kalmar da ta rikita Alhaji ta tashi hankalinsa. Ga jama'a an tara. Alhaji Ƙarami ya ce waɗannan akwai ƙananan mutane. Daidai lokacin da muryar wani maroƙi ta ratso dodon kunnuwansu da cewa Alhaji ku hanzarta, jama'a sun gaji da jira. Alhaji ya dubi Alhaji Ƙarami, Aminu a ɗaura da Bashir. Alhaji Ƙarami ya yi shiru can ya ce a ɗaura da Abba. Alhaji Babba ya ce ina zuwa. Ya fito daga ɗakin Abba na da inda suke yin shawarar, ya ratsa mutane ya ce a yi masa magana da Suwaiba. Umma ta fito daga kicin ta same shi a ɗakinsa yana tsaye yana kai kawo, ta ce lafiya? Ya ce gidan ango ne shiru, an bi su sun ce sun fasa. To shine na ce me zai hana a ɗaura da Bashir? Umma ta ce a ɗaura da Abba. Ya ce haka ma Aminu ya ce to ni ban ga Abba ba ma, amma bari mu je, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Take a nan aka ɗaura auren Habiba da Idris. Alhaji Babba ya ƙirgo sadaki ya miƙa. Alhaji Ƙarami waliyinta ya amsa. Mutane na ta al'ajabin yadda lamari ya sauya. Umman Bashir kuwa Bashir ɗin ne ya shiga gidan hankali a tashe yana faɗa mata cewa da Abba aka ɗaura. Nan ko ta hau bala'i da zage-zage. Ummi ko tun da ta jiyo guɗa na alamta mata an ɗaura aure sai ta birkice ta shiga kokawa da numfashi. Fati da ke kusa da ita tana lallaminta ita ce ta ƙwala ihu, ba shiri aka yi asibiti da amarya. Fati ta shiga gidansu da kuka, nan ta taras umman tana bala'i, sai lokacin ta ji da Abba aka ɗaura. Ta ce da umman su menene ba shikenan ba? Umma ta hau zaginta tare da cewa kar ki ga kin yi aure sai in miki shegen duka. Fati dai ta fice ta bar gidan. Sam Umma bata ji daɗin da ciwon Ummi ba wannan karan, don haka ma bata bi su asibiti ba. Da ƙanwarta Saratu aka tafi. Likitan ya yi ta faɗa lokacin da yake mata allurai, aka kuma ba ta gado.
Umma ci gaba ta yi da kula da baƙinta yayin da zuciyarta take faraƙar. Ta sani kuma ta yi imani Allah baya tozarta addu'ar bawansa matsawar bawan ya yi haƙuri tare da godewa. Haka nan in baka samu biyan buƙatar ka nan duniya ba, lallai gobe ƙiyama za ka tarar da abinka. Ta jima tana roƙon Allah ya sa 'ya'yan nata biyu su zama miji da mata, su haifa mata jikoki masu albarka. Su ma Alhaji suna ta sallamar baƙi, sai dai yanzu ba wanda ya dami ya gani irin Abba. Fatan shi Allah ya sa Abban ya yi farin ciki da wannan hukuncin da suka yi. Salis kuwa burin shi ya zama shine mutum na farko da zai wa Abba wannan albishir. Sai dai ya kira layin Abba sama da sau 50 bai ɗaga ba. Abin da bai sani ba, shi Abba gida ya bar wayar. Haka suka gama ɗauke-ɗauken su. Ya yi hira da jama'a da kuma iyayen ango da amarya don jin ta bakinsu akan yadda auren ya juye zuwa na zumunci. Haka nan suka tafi ya samu abin sawa a taskar labarai. Burin shi yanzu shine ya je ya nemo ango. Abba kam ƙofar ɗan Agundi ya da zango gidan su Mansur abokin shi. Shine kurum cikin abokan Abba da bai yi aure ba. Yana isa ƙofar gidan, Mansur na fitowa za shi ɗaurin auren. Wani ɗan layinsa a Gwammaja suka gaisa. Abba ya ce, "Bari in ɗan kwanta a ɗakinka." Mansur cikin mamaki ya ce, "Lafiya?" Abba ya ce, "Lafiya lau." Yana kwance ɗakin Mansur, idanun shi suna kallon agogo, zuciyar shi tana raya yanzu abar son shi ta zama matarsa. Sai dai bai san dalilin da bugawar agogon ƙarfe 11 daidai ta zo da bugawar zuciyar shi ba. Zuciyar shi ta faɗa mishi cewa wannan alamu ne na an kammala ɗaurin aure. Wasu hawaye ne suka biyo ta gefen idanun shi suna sauka akan filo. Yinin zur yana ɗakin, in lokacin sallah ya yi sai ya fito ƙofar ɗakin ya yi alwala har duhun magariba ya gabato. Ya fito tare da ƙulla ɗakin. Dan Mansur bai dawo ba, kuma dama ya ce ba zai dawo da wuri ba. Gidan nashi ba kowa lokacin da ya shiga, kai tsaye ɗakin shi ya wuce. Banda idanun shi da suka kai kan wayar shi, ya manta ma yana da ita. Kai hannu ya ɗauka, bai ji mamakin yawan miss calls ɗin da ya gani ba. Kiran Salis ya sake shigowa, a kasale ya ɗaga, muryar Salis ta ratsa dodon kunnen shi. Faɗi yake yana maimaitawa, "Ango, ango." Abba cikin sanyin murya ya ce, "Salis, ya haramta a gare ka ka zolaye ni a halin da nake ciki. Sanin kanka kai kaɗai ne ka san yanayin da nake ciki." Salis cikin zumuɗi ya ce, "Kana nufin baka sani ba, Abba?" Ya ce, "Me?" Salis ya ce, "To ba ni goron albishir in sanar da kai." Abba ya ce, "Dan Allah Salis, kada ka min ƙarya." Salis ya ce, "Ina rantsuwa da wanda ya yi mu, Ummi matarka ce, da kai aka ɗaura. Ina ka shige lokacin da al'amarin ya canza salo?" Abba ya miƙe zumbur, "Ka farantse, Salis." Cikin dariya Salis ya ce, "Wai har yanzu baka sani ba? To ka aje min goron albishir ɗina." Abba ya sa hannun shi a baki ya gatsa. Zafin da ya ji ne ya tabbatar mishi da ba mafarki yake ba. Ai sai ya katse wayar ya zube. Ya yi sujjada ya fita tsakar gida yana furta alhamdulillah. Ruwa ya ja ya watsa ma jikin shi, sannan ya yi alwala, sabuwar shadda ya saka kalar kunkumadi. Ya fesa turare sama da kala huɗu, hula da takalmi baƙaƙe, ya nufi masallaci. Daga can za shi gidan su Umma don jin ƙarin bayani. Bayan sun idar da sallah, mutane suka yi ta yi masa murna. Nan ya haɗu da su Alhaji, kawai yau sai ya samu kansa da kunyar Alhaji. Alhaji ya ce, "Ubana, ina ka shige duka yau?" Ya rasa me zai ce, "In ina am na kwanta ne bana jin daɗi." Alhaji ya yi ‘yar dariya, "Kai dai ka ce kana taya ƙanwarka fushi don mu ce ba za mu ɗaga aure. To ba mu ɗaga ba, amma Allah cikin ikonsa ya sauya lamarin." Abba tamkar bai san komai ba ya ce, "Alhaji, me kuma ya faru?" Alhaji ƙarami ya ƙaraso gurinsu yana cewa, "Kai Abba, ina ka shige ne?" Abba ya dube shi. "Nan ɗan Agundi na shiga." Alhaji ya ce, "Oho, shi yasa aka yi ta neman ka? To ka ji kuma yadda lamari ya sauya ko?" Alhaji babba ya amsa tare da cewa, "Shi ne nake masa bayani. Wato Abba, iyayen yaron nan Sahabi muka yi ta jiran su zo gurin ɗaurin aure. Wai ashe su sun fasa amma ba su shaida mana ba. Har bin su fa na sa aka yi, gashi mun tara jama'a, kawai sai Aminu da ummanka suka ce a ɗaura da kai. Da ni na ce a ɗaura da Bashir." Daɗi ya lulluɓe Abba irin wanda bai taɓa ji ba. Alhaji ya ci gaba da cewa, "Ka yi haƙuri, mun ƙara maka nauyi ba tare da mun jira ra'ayinka ba." Abba cikin matuƙar murna ya ce, "Ba ai ko ba 'yar uwata ba kuka ɗaura min aure da ita zan aminta, bare jini na, na gode." Sun ji mamakin yadda Abba ya murna, duk da sun san biyayya irin tashi ba zai ƙi ba. Tare suka rankaya gidan su Umma. So kurum yake ya ga Ummi. Ba mutane sosai, don haka har ciki ya kutsa, sai dai suna haɗa ido da Umma sai ya ji nauyinta. Ta faɗaɗa fara'a. "Ina ka shiga, Abba?" Ya yi ɗan murmushi ta ci gaba. "Sai kuma ka ji yadda abu ya kasance." Ya ce, "Na ji Umma, Allah ya sa haka shine alkhairi." Ta ce, "Amin insha Allah." Tamkar ya tambayi ina Ummi amma ya kasa.
Umma ta ce a baka abinci ko? Sai lokacin ya tuna da batun abinci amma baya gaban shi, ya ce na ƙoshi Umma. Ta ce to ga na 'yan asibiti can in kai isha'i. Da sauri ya ce wa ke asibiti kuma? Ta ce Ummi. Ya ce ko 'yan ɗaurin aure ba su watse ba don ka ji yarinyar nan tawo su ma don haushi ko leƙa su ban yi ba. Tana can ita da Saratu sai tsohuwa da ta matsa yanzu Alhaji ƙarami ya kai ta. Jikin Abba ya yi sanyi, kenan tsabar rashin son sa ne ya saka Ummi suma. Ya ce Umma ba na abincin asibitin. Sai da ya je gidan shi ya ɗauko ɗan mukullin mota, a zuciyar shi yana tambayar kanshi ina kuma Bishir ta yi ne. Zai buɗe motar kenan muryar Bashir ta dakar da shi. Ka ci nasarar samun furen zuciya amma ka sani ka ƙulla abota da rashin zaman lafiya a gidanka. A fusace Abba ya dube shi, zan sa 'yan sanda su rufe min kai in har zaka ci gaba da kiran matata da furen zuciyarka. Rashin zaman lafiya kake ci. An daɗe ba a yi yaƙi a gidan ba kullum. Bashir ya ce oho dai ni zan ta zuga Umma. Abba ya ja tsaki tare da shigewa motar shi. Bashir ya shiga gidansu inda su umman shi da su Bishira ke zaune jugum-jugum tamkar masu zaman makoki. Bishira ta bi Bashir da kallo lokacin da ya ce ga ya Abba can a waje ya shiga mota ya ƙure wanka, kila ma asibiti zai je. Ana faɗa muku yana so kuna wani tilasta shi aka. Bishira cikin dasasshiyar murya ta ce aiko da bala'i don ko ba zan yarda ba. Umman Bashir ta ce sha kuruminki Bishira, barni da su zan maganin su. Bishira ta fita fu, amma sai dai kafin ta isa gurin motar tuni ya cilla ya bar mata hayaƙi. Da Inna Saratu ƙanwar Umma ya soma cin karo a asibitin suka gaisa. Ta ce ashe kuma haka abu ya zama? Ya ce ni ma da na dawo ɗazu na samu labari. Ta ce Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Abba ya ce amin inna. Ya mai jikin? Ta ce da sauƙi. Ya ce bacci take? Ta ce a'a, ta farka tun kusan ƙarfe 3. Ko da Fatima ta faɗa mata yadda abubuwa suka zama ta yi ta ‘'yan koke-kokenta. Gaban Abba ya faɗi, tabbas Ummi ba son shi take ba, in ba haka ba meye na kuka. Ya kalli Inna, bari in ƙarasa. Ta ce to ka je tsohuwa na ciki. A ran shi ya ce jaraba road, ya san dai koya ne sai tsohuwa ta yi mishi surutu. Yana tura ƙofar tare da sallama suka haɗa ido da Ummi. Sun ƙure juna da kallo, kowanne na son ya fahimci ya ɗan uwansa ya ɗauki abin. Tsohuwa ta katse su da cewa to zakin fama sai yanzu ka ga daman zuwa. Ya dube ta, i au i ma zaka ce, to me kike so in ce? Ta ce to madalla, ai na daɗe da sanin halinka. Kuma da iyayenka sun shawara da ni lallai da ba za su yi wannan haɗin ba, domin na tabbata kai za ka ƙarasa takwara don baka ƙaunarta. Haushi ya cika Abba. Abba yana kallon tsoho yana tuna amsar da ta dace da ita. Ummi kuwa tsira mishi ido ta yi tana son jin me zai ce. Ya ce kamar kin sani. Ta ce ahab, shi yasa nake tausayin ƴan nan, tausayi take bani. Ta soma matsar ƙwalla. Ya ce ni ma ya kamata ki tausaya min tunda cusa min ita aka yi. Ummi ta koma ta kwanta laƙwas tare da haƙiƙan cewa lallai kalaman Abba saƙo ne zuwa gare ta. Matar cushe kuma ba ta da daraja. To ina so ka san wani abu. Duk randa na ji wani abu daidai da wulaƙanci to ba kai ba har iyayenka sai sun san na je maƙura. Ɗazun nake gaya musu ba sun haɗa kai sun ƙulla auren nan ba. Duk randa suka kuskura suka zo min da batun warware shi sai na ba su mamaki. Abba ya taɓa baki tare da kallon Ummi wadda ta kasa jurewa ta shiga rera kuka. Ya isa gaban gadon, jikin ne Ummi? Ta yi shiru. Kin ci abinci? Nan ma ta share. Sai kurum ya nufi wurin likitan, zuciyar shi na ƙuna. Babu ko shakka kukan ƙin shi Ummi ke yi. Sun zo da likita ya shiga yi mata faɗan kukan da take yi. A cewar likitan kukan illa ne ga lafiyarta. Tsohuwa ta kalli likita. Ɗan nan dole ta koka, a ɗauke ka a haɗa ka da wanda baya ƙaunar ka. Abba cikin takaici ya ce subhanallahi, dan Allah tsohuwa ki bar ni in ji da abin da ke gabana. Ta ce ina ruwana da abin da yake gabanka. Likita ya yi dariya ya ce mama ya kamata ki koma gida haka. Abba ya ce bari in kai ta. Ta ce ban bin ka, da can da ni ka zo. Abba ya ce na huta. Likita ya yi dariya. Da ƙyar suka lallaɓa tsohuwa ta tafi da Inna Saratu. Abba ya ja kujera ya zauna gaban gadon. Bayan fitar likita idanu ya zuba ma Ummi. Godiya yake ma Allah a zuciyar shi da ya amsa addu'ar shi ya bashi abar son shi. Ita ko kai ta dukar a yanzu ta kasa tantance kukan farin ciki take ko takaicin kalaman ya abbanta. Wani ɗan zare da ke cikin hijabinta take wasa da shi. A zuciyarta kuma tambayoyi ne da fuska da ta jefa masa su. Ya katse ta, kin ci abinci? Ta ɗaga kai alamun i. Ya ce to ya kamata ki dangana da kukan haka, ki sani ni kaina da ina nan ba zan bari su Alhaji su ɗaura miki aure da wanda baki so ba. Da sauri ta kalle shi ya ce amma in kin yi haƙuri zan same su, za mu san yadda za mu yi. Ta lumshe ido a zuciya ta ce tab, ai raba mu sai mutuwa. Zan juri duk wani ƙi da zan gani daga gare ka.
Ya katse ta, kina zance a zuci, faɗi abin da kike son cewa. Ta yi tagumi tare da kallon shi. Ya Abba yakan fi dacewa da ɗan sanda ne ba ɗan jarida ba, saboda yana da saurin nazartar mutum. To amma me yasa ya kasa gane tana son shi? Ya yi murmushi, zan so in ji abin da kike saƙawa a zuciyarki. Ko kin samo mafita ne? Zancen mafitar nan tana bata haushi, don haka sai ta canza zancen da cewa tambaya zan maka guda biyu. Ya ɗan yi shiru, nazari yake wace irin tambaya za ta masa. Ƙila za ta tambaye shi ne ko zai amince ya sahale mata auren shi. Ya dube ta, amsa ɗaya zan baki in kin yarda. Ta ce to. Dama zan ce ne ya ka ji lokacin da labarin sauyawar lamari ya zo gare ka. Ya ƙure ta da ido, ya tambayi kansa a zuciya me yasa take son ji. Ya yi ɗan yaƙe, yi tambayar ki ta gaba. Ta tsira mishi ido, yanzu ya za ka yi da maganar Zainab? Ya yi ‘yar dariya, wace amsa kike so a ciki? Da sauri ta ce ba ni wannan amsar. Ya ce kin manta ni mijin mace huɗu ne? Ta zaro ido, kamar yaya? Ya yi ƙoƙarin danna dariyarsa sakamakon yadda ya ga ta razana. Ya ce ina nufin bayan Zainab har da wata. Ummi ta haɗe rai sannan ta zame ta kwanta cike da dana sanin tambayar. Abba ya yi mamakin kishin Ummi gare shi, ita da ba son shi take ba. Ko da yake an ce mace ko ba ta son namiji, in dai mijinta ne ta tsani ta gan shi da wata. Duk da haka ya ji daɗin yadda ta nuna kishinta a kan shi. Da ya tuna da Bishira ya ce tab, wata fitina tana can tana jira na yau. Sam Ummi bata ƙara magana ba, shi kam Abba waya ma yake ta yi. Inna Saratu ta dawo, don haka ya miƙe ya kalli Ummi, zan tafi. Ba tare da ta ɗago ba ta ce sai an jima, ya tafi yana waiwayenta bayan ya yi wa Inna sallah. Ƙin shiga gidan shi ya yi sai kusan 12, a nufin shi lokacin Bishira ta yi bacci. Sannan ya sai mata wayar da layi don ya san tana son waya. Kuɗin shi kenan ma ya kwashe ya sai mata. Bai yi wani motsin kirki ba don kada ta farka, ya buɗe ɗakin shi ya shiga ya fito yana jan ruwan wanka kenan ta fito ɗaure da zani a ƙirji. Kanta ko ɗan kwali babu. Gaban Abba ya faɗi ta ce munafikin Allah, annamimi, dama ashe abin da kuke shiryawa kenan, to ka sani dole ka sake ni dan ba zan iya zama da Ummi ba. Allah ya kiyaye in haɗa miji da wannan ƴar yarinyar tunda kai baka ga aibin ba. Ya sassauta murya, haba Bishira, wannan abin fa Allah ya ƙaddaro za a yaka. Matar mutum kabarinsa. Ta ce to wannan ajalin ka ce. Tunda wancan yaƙi shine kai aka cusa maka. Ya bar jan ruwan ya kama hannunta suka nufi ɗakinta, tana ta masifa. Ya ce ki bar maganar yanzu, dare ne, duk maƙota suna. Ban ga abin da zai sa ki ɗaga hankalinki ba, kin san dai ina son ki ko? Ta yi shiru tana kallon shi, ya ce ina zuwa. Ya je ɗakin shi wayar ya ɗauko mata, ga wayar ki. Ta ce i dan ka toshe min baki ko? To ba na so, ita wa san abin da ka sai mata. Ya ce ya kike wannan maganar, ban sai komai ba fa, ko lefe ma tukunna. Ta miƙe tare da jefa mishi kwalin wayar, ga tsiyarka nan matsiyaci. Tuna aka gaya min tsiyar talaka na tafe. Haushi ya kama Abba, ya ɗauki wayar shi ya tafi ya maida, ya zo ya ɗau ruwan shi ya yi wanka, yana jiyo kukanta da duk zage-zagen da take. Shi kam katifarsa ya faɗa tare da rungume filo yana tunanin ranar da Ummi za ta maye gurbin filon. Har an tada sallah a masallaci lokacin da ya farka, ya jima bai yi irin wannan baccin ba. Da hanzari ya fito nufi banɗaki don alwala. Abin mamaki, Bishira ce zaune kan kujera a ƙofar ɗakinta. Matar da sai ta kai 8 bata farka ba, amma yau bala'in kishi yana ta bacci. Ta ce i na fito a bani takardata, na gama zama da kai. Ko inda take bai kalla ba, ya ci gaba da abin da ke gaban shi. Ya nufi masallaci yana jin ta tana ina nan ina jiran ka. Ba zan zauna ba. Haba, gaskiya na ji na tsani yarinyar, ashe mijina za ta aura. Tsaki ya buɗe gidan ya fice, har gari ya soma haske yana cikin masallaci. Tunanin zuwa gidan yake, daga ƙarshe dai ya fita da niyyar zuwa gidan ummar shi. Wata zuciya ta tambaye shi da cewa tsoronta kake ji ne? Kar ka zama soko dai a gidanka. A fili ya furta cewa tunda na bi ta ta lallama ta ƙi, bari in koma mata da ita ɗin me. Sai ya sauya hanya zuwa gidan, rai ɓace, fuska ɗaure ya shiga gidan. Tana ta kai kawo a tsakar gida. Ta dumfaro shi sai ka ce sabon kamun hauka, daga ganin shi ta durfafo shi. Ka ban takardata, ba ni ba zama da kai. Tafiya zan yi. Harare ta, sai da takarda za ki tafi? Lallai baki shirya tafiyar ba. To ba zan ba da takarda ba. Dan ki sani, sai dai in kotu za ki kai, can alƙali ya baki. Ta nufo shi da zummar shaƙo masa kwala, ya ce kina taɓa ni sai na zane ki. In ya so ki tafi da hujja. Ganin yadda Abba ya buɗe mata wuta sai ta ja baya, ka isa ka zane ni? Ai da ka san ka da ke ni don ko sai ka sha ɗauri. Ya nufi ɗakin shi. Wanka ya fito sannan ya yi shirin tafiya aiki, amma har lokacin tana nan, ga ‘yarta ta tashi daga bacci sai kuka take yi. Ta ɗauke ta ta goya ta shiga ɗakin. Can kuma ta sauke ‘yar ta sa kaya ta fito ta ɗaure fuska da ƙafa.
Ta goya 'yar. Fito ta ja ƙofar tana faɗin tafiya zan yi. Ta fito ta same shi yana goge gilashin motarsa na gaba, ta ce tafiya zan yi sai an karɓar min haƙƙina. Murmushi ya saki sannan ya kalle ta, ta ina zaki bi in rage miki hanya? Ta dawo ta doki motar, ba zan shiga wannan gwangwanin motar ba. Kai ne baƙon mota, ka fi kowa sanin daga gidan da na fito ko motar zuwa cefanen gidanmu ta fi wannan tsari. Ya ce gurin ki ko? Ni ai ba ni da wadda ta fita tunda ba ta gidan naku nake hawa ba. Sannan kuma tunda ba za ki zo in rage miki hanya ba shikenan sai na ga sammaci. Ya shiga motar ya tashe ta yi gaba ba tare da ya saurari abin da take cewa ba. Ta isa gidansu cikin tashin hankali. Hajiya Zain ta saurare ta tsaf sannan ta ce kin dai ga abin da ake faɗa miki. Kina ganin ba zai faru ba ke so ya rufe miki ido. To yanzu an zo gurin. Bishira ta ce ai na gane komai yanzu momi, na yi nadama. Ta ce to zan tsaya miki matsala ta, babanku yana nan a gari na kuma san za su zo iyayen Abba, amma wannan karan shi kanshi babanku zan iya ja da shi. Bishira ta ji daɗi sosai don kuwa duk sanda take wa Abba yanzu kishi ya sa ya koma ƙi. Gidan su Umma ya je a gurguje suka gaisa ya kwashe su da Alhaji da Alhaji Ƙarami zuwa asibiti. A motar ne ma yake faɗa musu cewa Bishira ta tafi gidansu. Umma ta ce a kan me Abba, me ka mata? Ya ce ban mata komai ba, ya faɗa musu duk yadda aka yi. Alhaji Ƙarami ya ce Sahura ke zuga ta ita ma ai wannan kwana ta yi bala'i don haka kada ka je bikonta. Alhaji Babba ya ce ba za a yi haka ba, da dare ka zo mu je. Abba ya ce to. Sun isa asibitin tana wanka, sun gaisa da Inna Saratu ta faɗa musu tana wanka. Sannan likita ya sallame su amma sai 12 za su tafi gida lokacin an ƙarasa mata allura. Abba can baya ya tsaya kusa da ƙofar shigowa ya jingina da bango, idanun shi suna fuskantar ƙofar bayin. Matuƙa ya ƙosa ya ga Ummi. Sanye da hijabi da zani ɗaurin ƙirji ta fito. Da Abba suka soma haɗa ido, bai taɓa kallon Ummi da sha'awa ba sai yau. Ƙamshin turaren Abba ya ratsa ko'ina a ɗakin, ta zare idanunta daga nashi ta kalli ummanta. Sannun ku Umma, suka ce yawwa. Ta gaida su sannan ta zauna bakin gado tare da sunkuyar da kai. Alhaji Ƙarami ya ce uwata jiki kuma ya yi sauƙi ko? Kanta na ƙasa ta ce i. Ta kasa ɗago kanta gani take Abba ya cika ɗakin. Abba ya ce to ni zan tafi don lokacin aiki na ya kusa. Alhaji za mu je ne in sauke ku, suka ce to. Umma ta ce in an yi mata allura an jima ma nemo mai tasi. Alhaji ya ce to shikenan. Umma ta dubi Ummi, ba za ki gaida yayan naki ba? Ta saci kallon Abba tare da cewa au ban gan shi ba, ina yini? Ya ce Umma me yasa za ki roƙar min gaisuwarta? Ina Saratu ta ce kai Ummi da iya shege take. Ina kallon ta shi ta fara ƙare ma kallo sannan ta kalli kowa amma wai bata gani. Dariya suka yi sannan suka fita. Abba ya bi su tare da yi wasu Umma sallama. Bayan fitar su Umma ta dubi Ummi fuska ɗaure. Ina fatan baki nuna ɗamarar nuna ƙiyayya ga Abba ba ne. Ummi ta sunkuyar da kai a ranta ta ce kin ji Umma da wani zance. Ai ina zaton na fi mahaifiyar shi son shi ma bare ku. Amma a fili sai ta ce to Umma shi ma fa ya Abban bai ce yana so na ba. Umma ta ce Saratu jita da wani shirme. Ina ce ita ce za ta janyo ra'ayin shi gare ta. Ina Saratu ta ce ƙwarai kuwa ta hanyar ladabi, biyayya da girmama shi musamman shi da ke da matsalar mata. Ummi ta ce kuma ina tsoron masifar ba dai guri ɗaya za mu zauna ba ko? Ce ina ruwanki da matarsa, sannan in ba ku zauna guri ɗaya ba haya zai kama, kada ma in ji kin kuma zancen nan. Ummi dai shiru ta yi. Da dare Alhaji ya tasa Abba zuwa gidan su Bishira. Zuwan su nema Alhajin ya san ƴar shi ta yi yaji. Cikin ɓacin rai ya kira wayar Hajiya Zaini ya ce su zo ita da Bishira ba tare da ya jira amsar ta ba ya ajiye wayar. Ba tare da ya san abin da ya faru ba ya shiga ba su haƙuri. Hajiya Zaini ta je ɗakin su Bishira ta kira suka nufi sashen Alhaji tana mitar cewa munafukai sun zo kenan bari mu je mu ji. Suna shiga Alhaji ya kalli Bishira, me kika zo min ki yi a gida? Ta ce Daddy cin amana ta yi aure fa da yarinyar da suka tsane ni. Alhaji ya ɗauki farantin da ke gaban shi na plastic ya jefe ta da shi. Auren shi ne cin amana don uwaki? Hajiya Zaini ta ce ya Alhaji zancen gaskiya a duba haƙƙinta ita ma. Ya za a ɗau ƴar da ba ta ƙaunarta iyayenta ba sa ƙaunarta a bashi sannan ta yi magana ya hauta da zagin iyaye? Ya ce ke yi min shiru ban tambaye ki ba. Ya kalli Abba, ya abin ya faru? Ban ji ta bakinka ba. Nan dai Abba ya faɗi komai har ya taho daidai da cewa za ta zo ya rage mata hanya da abin da ta ce duka. Alhaji ya tsaki ya dubi Alhaji Babba, irin wannan ai ba a biyo su. Ta yi ta tafiya sai dai ni ma in ba za ta koma gidanta ba to ba gidana ba. Ya zura hannu cikin aljihu ya ciro rafar 'yan 200 gashi Abba. Dama na yi maka alƙawarin baka sadaki duk lokacin da ka nemo aure. Abba ya ce aka bar sa ai an riga an yi. Mahaifin Bishira ya ce ni na yi alƙawari, suka yi godiya ya kalli Bishira. Ko ki bi mijinki ko ki bar gidana.
Hajiya Zaini ji take tamkar ta shaƙe Abba. Ta ce, "Haba Alhaji, gaskiya ban yarda da wannan hukuncin ba." Ya katse ta da cewa, "Ke da Allah fita a nan." Su Abba suna shiga mota, Bishir na fitowa da kukanta. Dole ta zo ta shiga motar, Alhaji Babba ke ta bata baki har suka kai gida. Shi kam Abba da suka sauke Alhaji yayi nasu gidan.